Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda za ku ji cewa a ƙasar ta Najeriya yanzu wato gwamnatin wato jihar Kaduna ta haramta wato Peter Obi wato gangamin zaɓensa a jihar. Za mu je ma Jamhuriyar Nijar akan yadda gwamnati wato ta yaba akan wato gagarumin wato nasara da aka samu a wato jarabawa wannan shekara. Za mu je ma wato ƙasar Algeria da kuma wato rikicin da ake tsakanin wato ƙasar Isra'ila da kuma wato Falasɗinawa. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Akalla mutane 16, mafi yawancinsu ɗalibai, sun rasa rayukansu a ranar Litinin bayan wani jirgin rundunar sojin sama ta Bangladesh ya faɗi a cikin harabar wata makaranta a Dhaka, babban birnin ƙasar. Wannan lamarin dai shine mafi muni cikin haɗuran jiragen sama da suka faru a ƙasar cikin shekaru da dama. Wani mai ɗaukar hoto na kamfanin dillancin labarai na AFP da ke wurin ya ce ya ga jami'ai da ke aikin kashe gobara suna kwasar ɗaliban da suka jikkata, yayin da sojoji ke taimakawa wajen zaƙulo ɓaraguzan jirgin da ya faɗi domin ɗalibai. Fiye da mutane 100 ne suka jikkata a haɗarin, inda akalla 83 ke karɓar magani a asibitoci daban-daban, in ji hukumomi. Jirgin na F7BJI da ke wato da aka ƙera a ƙasar Sin ya tashi ne da ƙarfe 1 da minti 6 na rana, wato 7 da minti 6 kenan agogon GMT, kuma ya faɗi jim kaɗan a harabar makarantar Milestone School and College. Isra'ila ta sake kai farmaki da jiragen sama a tashar jiragen ruwa ta Hodeida da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Houthi a Yemen a ranar Litinin, karo na biyu cikin wata guda. Lamarin dai ya tayar da fargabar ƙarin rikici a yayin da Isra'ilar ta yi gargaɗin cewa Yemen na iya fuskantar irin abin da ya faru da Iran. Yankunan Yemen da ke ƙarƙashin ikon Houthi sun sha fuskantar hare-haren Isra'ila tun bayan da 'yan tawayen da Iran ke marawa baya suka fara harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa Isra'ila, inda suka ce suna goya wa Falasɗinawa baya. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce Isra'ila ta kai hari kan manyan cibiyoyin mulkin Houthi a tashar Hudaida da nufin hana kowanne ko kuma kowane irin yunkuri na gyara gine-ginen da aka riga aka lalata a baya. Sabbin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Yaman dai wani ɓangare ne na yaƙin sama da shekara da take yi a ƙasar, amma a yanzu lamarin ya ƙara haddasa fargabar barkewar rikici na gama gari. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da amfani da tankunan yakinta da kuma ƙwararrun masu harbi daga nesa da sauran makamai wajen buɗe wuta kan dandazon Falasɗinawa da ke jiran su karɓi abinci. Ita ma ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce abinda sojojin Isra'ila ke aikatawa kan masu neman abinci za su wato da ke neman abinci da za su ci a Gaza ya wuce gona da iri, musamman ma a cikin kwana 2 ɗinnan tun bayan fara rikici fiye da watanni 21 da suka gabata. Shi ma a wata sanarwa da ya fitar, shirin samar da abinci na duniya ya yi Allah wadai da tashin hankalin da ya faru a arewacin Gaza yayin da Falasɗinawa ke ƙoƙarin kaiwa ga motocin da ke ɗauke da abinci. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana cewa akalla mutane 80 ne suka mutu a cikin wannan al'amarin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi harbin gargaɗi ne don kawar da barazana kai tsaye, amma ta nuna shakku kan adadin waɗanda aka ce sun mutu kamar yadda Falasɗinawa suka sanar. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz yana ganawa da manyan shugabannin kamfanoni a Berlin domin ƙarfafa musu gwiwa su zuba jari don farfado da tattalin arzikin ƙasar da ke tangal-tangal. A yau Litinin ne Merz ya fara tarbar jagororin kamfanonin Jamus tare da fatan samun sabbin masu zuba kuɗaɗensu don su samu riba da za su taimaka a farfado da tattalin arziki bayan shekaru 2 na masassarar tattalin arzikin na Jamus. Kusan kamfanoni 30 ciki har da Siemens da Deutsche Bank ake sa ran za Su gabatar da ƙudurorin cinikayya a ƙarƙashin shirin Made for Germany domin dawo da ƙwarin gwiwa ga tattalin arzikin ƙasar. Duk da cewa gwamnati ta amince da wani gagarumin rangwamen haraji da kuma asusun euro biliyan 500 domin gina ababen more rayuwa da sauyin yanayi. To amma Berlin na cewa kuɗin gwamnati kaɗai ba zai wadatar ba. Shugaban gwamnatin na Jamus zai kuma yi bayani kan yadda gwamnati za ta tabbatar da kare hakkin masu zuba jarin da kuma dukiyarsu. Fadar Kremlin ta tabbatar da buƙatar tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a zagaye na uku na tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu da ke yaƙi da juna. A cewar mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov, a ganawar da ta gabata ɓangarorin biyu sun yi musanyar takardu a matsayinsu na yaƙin ko kuma kan matsayinsu a kan yaƙin. Amma wasu kafafen yada labarai na Rasha sun rawaito Peskov na cewa ana jiran ci gaba da tattaunawa. Sai dai har yanzu ɓangarorin suna da wurare da suka yi saɓani kan daftarin zaman lafiyar. A ranar Asabar Zelensky ya ba da shawarar a gudanar da ganawa cikin wannan makon, to amma a cewar Peskov babu ranar ƙarshe ta tattaunawar da aka tsayar tukuna. A baya dai an tattauna tsakanin Rasha da Ukraine a birnin Santambul na Turkiya don kawo ƙarshen yaƙin ƙasashen biyu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Salihu Adamu Usman ya karanto mana kai tsaye. A rahotannin na yau za ku ji cewa jam'iyyar Manidem ta tsayar da madugun adawa Maurice Kamto a matsayin ɗan takararta na zaɓen shugaban ƙasa, wato a kamar kenan. Amma kafin nan bar mu fara daga tarayyar Najeriya. Wata sabuwar takaddama ta kunno kai a Najeriya bayan da gwamnonin jihohin Kaduna da Edo suka haramta wa Mr. Peter Obi na jam'iyyar adawa ta Labour ya gudanar da harkokinsa na siyasa a jihohinsu. Abinda ke nuna wato karuwar take 'yanci da walwala kenan da tsarin mulki ya tanadar a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Kama daga jihar Kaduna, inda gwamnatin jihar ta haramtawa magoya bayan tsohon ɗan takarar neman shugabancin Najeriya na jam'iyyar Labour Peter Obi gudanar da gangami. Ya zuwa gwamnan jihar Edo da a fili ya ce ba sa maraba da Peter Obi a jihar, in ma zai shiga sai ya nemi izini. Lamurra ne da ke nuna karuwar take 'yancin walwala da tsarin mulki ya baiwa dukkanin 'yan Najeriya, amma ake katsa Landan da shi saboda dalilai na adawar siyasa da ke zafi tare da wuce iyaka. Tuni jam'iyyar Labour ta kai ga maida murtani. Malam Ibrahim Ismail Umar shine mai magana da yawun Peter Obi.
A matsayinmu na Obedient Movement, muna Allah wadai da dukkanin abin da gwamnan jihar Edo ya yi na kira ga Peter Obi da cewa idan ya shigo jihan shi, duk abin da ya faru da shi ya yi kuka da kanshi. Ƙetare iyaka ne mai haɗarin gaske, don ya kamata su sani abin da ya sa Najeriya ta zamo Najeriya shine kundin tsarin mulkinmu, kuma dukkanin wanda yake ƙoƙarin yin amfani da wani abu wanda ba kundin tsari ba, ya kamata ya san cewa 'yan Najeriya suna kallon shi, kuma idan yanzu yana tunanin yana kan mulki, akwai ranar ƙin dillanci.
Sabon salo ne ko kuwa yayi daga waɗannan gwamnonin jam'iyyun APC da ke mulki da suka fara zumuɗi na hana 'yan adawa sakat a jihohin nasu. Tuni wannan ya kai ga harzuka lauyoyin da ke kare haƙoƙin jama'a irin su Femi Falana da ya buƙaci gwamnan na jihar Edo ya janye wannan barazana da ya yi ko kuma ya ɗauki matakin shari'a a kansa. To amma mai tsarin mulkin Najeriya ya ce ne akan wannan 'yanci? Barista Buhari Yusuf ƙwararren lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Idan ka dubi sashi na 33, sashi na 34 da 35 da 36, 40 da 41, musamman ma 41 shi ke magana akan abin nan da a gwamnoni biyu, wato na Kaduna da na Edo, suka yi wa shi Peter Obi. Saboda wannan shashi ita ta ba wa Obi daman tafiya duk jihar da yake so a cikin Najeriya. Ba kawai gwamna ba, ko shugaban kasa bai da wannan daman, bai da wannan hurumi.
Tuni jam'iyyar adawa ta ADC da ta haɗa wasu gaggagaggan 'yan siyasan ƙasar ta yi kashe da abin da ya faru. Abin da ya fita da hankali shine yadda wannan ke faruwa ana sauran kusan shekaru 2 a kai ga babban zaɓen Najeriya da za a shekara ta 2027, domin ko da haramcin yaƙin neman zaɓe ba a kai ga ɗagewa ba. Salihu Ɗantata Mahmud shine sakataren ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da tabbatar da an yi masa adalci a Najeriya.
Matakan da sun ka ɗauka a jihohi biyun nan, Kaduna, Edo, ba daidai ba ne. Yana nuna takawa ka'idodin demokradiyya Kafa. Da an yi shi lokacin Jonathan, da ita kanta APC za ta kawo labari. Kada mu manta, Jonathan fa yana jami'an PDP. Muhammadu Buhari APC ya tsaya takara, gwamnoninsa sun ka tsaya. Amma duk inda za a tahi an bar kowa ya yi kamfen.
Tarihi dai ya ci gaba da maimaita kansa akan irin waɗannan abubuwa da ma hali na wuce iyaka. Ƙwararru na bayyana cewa saku-saku da lamarin ya san ya ci gaba da faruwa da sake maimaita kansa a cikin Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Daga batun siyasa a Najeriya sai ilimi a jamhuriyar Nijar. Hukumomi da masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi ne suka nuna gamsuwarsu kan yadda sakamakon jarrabawar ƙarshen shekara ta bana ya nuna gagarumar ci gaba, wanda hakan ke nuni da cewa an samu kyakkyawan sauyi ga tsarin ilimi a ƙasar ta Nijar. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
A fannin sakamakon jarabawa ta Brevet domin shiga makarantar share fagen shiga jami'a ta Lycée, an samu kashi 46.8 cikin 100 na wanda suka ci jarabawa idan aka kwatanta da kashi 37.56 da aka samu a bara, yayin da a fannin jarabawar masu zuwa sakandare aka samu kashi 54.65 cikin 100, wanda a bara aka samu kashi 41.64 cikin 100. Sai dai ga jarabawar bakaloriya da sakamakon na dindindin bai kammala ba, duk da cewa an samu korafe-korafe, amma wasu makarantu sun yaba nasarar da suka samu a bana. Yusuf Sherif shine shugaban ƙungiyar kwadago ta SYNACEB kuma.